Ambaliyar ruwa na ɗaya daga cikin abin da ke barazana ga jihar Kebbi da ma harkokin noma a faɗin jihar.
Na taɓa watsa hekta 12. In an yi ambaliyar nan, wallahi ko ta tuwo ban samu.
Hukumar alhazai ta ƙasa ta bayyana cewa a shirye take da karɓar dukkanin wasu ƙorafe-ƙorafe domin ƙara inganta ayyukan hajji na ƙasa. Ministan tsaro na ƙasa Badaru Abubakar ya bayyana cewa gwamnatin tarayya a shirye take wajen shawo kan dukkanin matsalolin tsaro da ake fuskanta a cikin ƙasar nan. Masu kallonmu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin labaran NTA Hausa. Sunana Hassan Rabi Bello, ga kuma cikakkun labaran. Jihar Kebbi na ɗaya daga cikin jihohin da a kowace shekara suke fuskantar ƙalubalen ambaliyar ruwa, wadda hakan ke jawo asarar miliyoyin nerori a lokacin da ake gudanar da ayyukan shuka gona. Duk da cewa a kowace shekara hukumar da ke hasashen yanayi ta ƙasa na fidda wasu bayanai da ke nuni da inda za a samu ambaliyar ruwan da ma irin matakan da ya kamata a ɗauka, jihar da ya bata tsira daga irin wannan ambaliyar ruwa da ake samu ba a kowace shekara. Wakilinmu Abdul Muhammad Bawa ya yi nazari dangane da wannan yanayi da ake tsintar kai a jihar ta Kebbi, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
A kowace shekara Hukumar Kula da Yanayi ta Ƙasa tana hasashen yanayi kan yadda za a samu ambaliyar ruwa da kuma yadda ruwan sama za su sauka domin a shawo kan matsalolin da ake samu na ambaliya. A wannan shekara hukumar ta yi hasashen cewa za a samu ambaliyar ruwa a ƙauyuka 148 a jihohi 31, inda jihar Kebbi za a samu ambaliyar a ƙananan hukumomi 14. Wannan zai biyo baya ne yayin da gulabe za su ɗauki ruwa da dam-dam, inda hakan zai sa a samu ambaliyar ta ruwa.
Lokacin da ake ruwan da farawa da gamawa shi ma zai ƙaru. Na ukunsa, ƙarfin ruwan yanda yake saukowa da sama shi ma zai ƙaru.
A shekarar 2021 jihar Kebbi ta yi fama da ambaliya inda aka yi hasarar abinci na miliyoyi, wanda hakan ya sa aka yi hasarar gonaki. Ambaliyar da aka samu a shekarar 2022 da ta shekarar 2023 ita ma ta yi ɓarna.
Sha yi muna ɓanna ƙwarai da gaske. Don ni nan da har gani na taɓa watsa hekta 12. In an yi ambaliyar nan, wallahi ko ta tuwo ban samu. Ko ta tuwo. An shayi ba ɗaya ba biyu ba.
Irin matakan da hukumomin da abin ya shafa suka ɗauka ya kawo sauƙi, kamar samar da hanyoyin ruwa manya da ƙanana, kwashe gwatocin da ke cikin magudanun ruwa domin kauce ma sake faruwar lamarin.
Canals ɗinmu wayanda sun ka toshe duk an yi evacuating ɗinsu. So muna sa ran dai cewa insha Allahu bana ba za a samu matsala na flooding ba. Sannan manomanmu ma, kamar yadda muke kiransu shekara duk na cewa su sa irarra masu saurin yi.
Ayyukan haɗin gwiwa da aka samu tsakanin manoma a jihar Kebbi shi ma ya kawo sauƙin samun ambaliyar ruwa, inda suka yi haɗaka domin aiki tare ta hanyar ɗaukar wasu matakai.
Shekara duk muna aiki, amma babu abin da ka wahalshe mu illa matsalar ruwa. Matsalar ruwa kuma na gebe na waɗanda za su hito daga cikin gari. Akwai wanga gebe na Tudun Wada, akwai wanga gebe na Malala.
Nan da yawa ruwan da ka shiga muna nan cikin da na aiki, muna aikin gayya, mu sai buhuhuwa da kuɗinmu, kuma lokaci ita Hajiya Mariya mai danɗin tana sayan buhuhuwa ta ba mu mu ƙara mu ci gaba da duk wanda adda wuri na a ci gaba da tattare ruwa.
Yanzu dai ruwan na sama ba su fara ƙarfi ba, wanda hakan alamu ne na cewa za su zo da ƙarfi daga baya, inda zai iya kawo ambaliya. Ba shakka kawo ƙarshen samun ambaliyar ruwa yana da buƙatar haɗa hannu tsakanin masu ruwa da tsaki, mahukunta da manoma da kuma waɗanda ke zaune a cikin gari domin kawo ƙarshen lamarin. Daga birnin Kebbi, Abdul Muhammad Bawa, labarun NTA.
Hukumar alhazai ta ƙasa wato NAHCON ta bayyana cewa a shirye take da karɓar dukkanin wasu ƙorafe-ƙorafe da ma shawarwari da za su taimaka mata wajen ganin ta ƙara inganta aikin hajji a cikin ƙasar nan.
Shugaban hukumar Jalal Ahmad Arabi shine ya bayyana haka a lokacin da yake zantawa da 'yan jaridu waɗanda suka halarci aikin hajji na bana ƙarƙashin jagorancin hukumar alhazai ta ƙasa. Daga birnin Makka, wakilinmu Jamilu Ibrahim ya yi kuma da wannan rahoto.
Waɗannan su ne tawagan 'yan jarida a yayin gudanar da aikin hajji na wannan shekara wanda hukumar alhazai ta ƙasa ta ƙaddamar da su. A daidai lokacin da aka kammala aikin hajji na wannan shekara, tawagan manema labaran sun isa ofishin hukumar alhazai ta ƙasa da ke Makka domin tattaunawa da shugaban hukumar da sauran mahukunta hukumar. Shugaban hukumar ya yaba da irin gudunmawa da 'yan jarida suka ba da domin samun nasarar aikin hajji na wannan shekara. A don haka ya tabbatar da cewa hukumar a shirye take kuma tana maraba da shawarwari da kuma suka mai ma'ana. Taron ya duba ƙalubale da kuma nasarori da aka cimma a aikin hajji na wannan shekara tare da lalubo mafita akan yadda za a ƙara inganta ayyukan hajjin. Shugaban hukumar alhazan ta ƙasa ya karrama gidan talabijin na NTA a matsayin kafan yaɗa labarai da ta fi yaɗa ayyukan aikin hajji na wannan shekara, yayin da wasu kafafen yaɗa labaran su ma aka karrama su a yayin wannan taro. Ƙarshen rahoton kenan.
Ministan harkokin tsaro na ƙasa Badaru Muhammad Badaru Abubakar ya ce gwamnatin tarayya ta dukufa wajen kawo ƙarshen ayyukan 'yan bindiga da 'yan ta'adda da ma sauran matsalolin tsaro da ake fuskanta a cikin ƙasar nan. Ministan ya bayyana haka ne a lokacin taron gwamnonin jihohin Arewa maso yamma kan matsayar yankin akan abin da ya shafi harkokin tsaro. Ga ci gaban rahoton.
Ministan tsaro Muhammad Badaru Abubakar, wanda ya gabatar da jawabi a yayin taro mai taken samar da haɗin gwiwa domin kare rayuka da kuma dukiyoyin al'umma a shiyar Arewa maso yamma. Ministan ya tabbatar da cewa gwamnatin tarayya ta duƙufa domin kawo ƙarshen matsalar tsaro ta hanyar samun haɗin gwiwa. A don haka gwamnatin na samar da kuɗaɗe da kuma kayan aiki ga jami'an tsaro da nufin daƙile matsalolin tsaro da ake fuskanta baki ɗaya. Ministan kuma ya roƙi haɗin gwiwar al'umma da su gaba da baiwa gwamnati goyon baya domin kawo ƙarshen wannan matsala ta hanyar samar da sahihan bayanai ga jami'an tsaro. Taron na haɗin gwiwa ne a tsakanin shirin samar da ci gaba na Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma gwamnonin jihohin Arewa maso yamma. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima shi wakilci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a yayin taron. Ƙarshen rahoton kenan.
Tsohon gwamnan jihar Bauchi Ahmad Adamu Mu'azu ya bayyana cewa irin ayyukan da ake samarwa a cikin jihar Zamfara da ma kewayenta na ɗaya daga cikin ayyukan da ake buƙata wajen samar da ababen more rayuwa ga al'ummar da suke gudanar da zaɓe a kodayaushe. Tsohon gwamnan ya bayyana haka ne a lokacin da yake ƙaddamar da wasu hanyoyi da gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya samar da su a jihar. Daga jihar ta Zamfara, wakilinmu Abdulhakim Ahmad Yakub na ɗauke da ƙarashin rahoton.
Da yake jagorantar buɗe hanyoyin guda biyu, ɗaya daga Freedom Square zuwa Kwanar Nasiha, ɗaya kuwa daga Freedom Square zuwa fadar gwamnati ta zarce zuwa Lalan. Tsohon gwamnan jihar Bauchi Alhaji Ahmad Adamu Mu'azu ya ce ya yi farin ciki da abin da ya gani kuma yana alfahari da gwamna Dauda Lawal. Ya ma taya mutan Zamfara murna da Allah ya taimake su ba su yi zaɓen tumun dare ba. Ya ce domin kuwa sanin da ya yi wa gwamna ya yi amanar cewar waɗannan ayyuka da aka gani so ban taɓe ne. Ya ce yana ce da gwamnan akan halin ɗa'a da kishin ƙasa da kuma son ci gaban jama'a.
Babu shakka ina ɗaya daga cikin waɗanda suka angiza shi, suka tura shi lalle ya nemi gwamna shekaru da yawa. Na yi na yi yaƙi. Gobe alhamdulillahi a ƙarshe ya ji shawara ta, ya ga kuma bambancin da ya kawo a wannan jiha tun da ya zo.
Gwamna Adamu ya ce lokaci ya wuce da za a ci gaba da kiran Zamfara a matsayin jaririyar jiha. Kawai abin da ake buƙata baiwa gwamna dukkanin haɗin kai da goyon baya tare kuma da addu'a. A cikin jawabinsa, Gwamna Dauda Lawal ya yi bayanin cewar gayyato tsohon gwamnan jihar Bauchi domin ƙaddamar da waɗannan hanyoyi na da nasaba Da irin ayyukan raya ƙasa da kuma ci gaba da ya samar a lokacin da yake shugabancin jihar ta Bauchi. Gwamna Lawal ya ce tun lokacin da aka ƙirƙiro jihar Zamfara, babban birnin jiha bai amsa sunansa ba.
Don mu tabbatar da cewa Zamfara ita ma ta shiga cikin tsara sauran jihohi a Najeriya, shi yasa muka tashi tukuru muka yi wa'annan ayyuka, wanda insha Allah nan da wata 6 duk wanda bai zo Gusau ba, in ya zo zai fara tunanin ta ina ma zai je gidansu, insha Allah.
Haka zalika, Gwamna Lawal ya yi bayanin cewar gina hanyoyin ba zai tsaya iya Gusau ba. Kwamishinan ayyuka na jihar Zamfara, Alhaji Nasiru Ibrahim Zurmi, ya yi bayanin cewar an kammala wannan aiki daidai da lokaci kuma an yi shi yadda aka tsara a zamanance. Abdulhakim Ahmad Yakub, labarun NTA.
Ta masu kallon mu, kada ku sha'afa, labaran na zuwa muku ne gidan talabijin na NTA Hausa. Kafin labaran su ci gaba, za mu karɓi waɗannan saƙonni, sai a dakace mu.
Yan uwa, ku na mata, mata iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa, Sanata Oluremi Tinubu, ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar, Sanata Oluremi Tinubu, ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce, ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Yan uwa, ku bar raina mata, mata iyayenmu ne su.
Najeriya na fama da matsalar yaran da ba su zuwa makaranta. Ƙididdiga na nuna cewa kimanin yara sama da miliyan 10 ne ba su zuwa makaranta. Kashi 80 cikin 100 na waɗannan yara sun fito ne daga arewacin ƙasar nan, inda arewa maso yamma da suka haɗa da jihohin Jigawa da Kano da Katsina da Kebbi da Sokoto da Kaduna da Zamfara ke kan gaba ga yawan yaran da ke gararan ba a kan tituna. Damuwa da wannan matsala da ke neman jefa ƙasar nan cikin wani mawuyacin hali, shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya ɗaura ɗamarar magance matsalar ta hanyar yi wa hukumar kula da almajirai garan bawul domin ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Yara matasa 'yan mata su samu su yi karatu, su samu ilimi yana da muhimmanci ga kowace ƙasa, don ita ce ginciki na cin gaban ƙasa ɗin gaba ɗaya. To a duniya gaba ɗaya Najeriya tana ɗaya cikin ƙasashe uku wanda aka sa tana da wannan damuwa ɗin: India, Pakistan da kuma Najeriya. To kamar yadda kuka sani, yana ɗaya cikin abubuwa da shi mai girma shugaban ƙasa wanda ya ba shi muhimmanci sosai.
Tabbas wannan yunkuri na shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu na buƙatar ba shi goyon baya. Ina iyaye da ƙungiyoyi masu zaman kansu, ku zo ku haɗa hannu da gwamnatin tarayya domin cire kitse daga cikin wuta. Makomar ƙasar nan ta dogara ne ga yadda aka kula da yara manyan gobe. Mu guji da na sani. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Sunana Architect Ahmed Musa Dangiwa, kuma minista ne na gidaje da kuma raya birane na Najeriya. Kuma ina tabbatar ma al'ummar Najeriya cewa ku ci gaba da wannan kallon wannan shiri na Karagar Mulki, domin shiri ne wanda ke wayar da kan al'umma akan yadda tsare-tsaren gwamnatin Bola Ahmed Tinubu take tsare-tsarenta don taimaka ma al'ummar Najeriya.
A Halin da muke ciki na taɓarɓarewar tattalin arziki da tsaro da matsin rayuwa, wannan abu ne da ya addabi duniya ba Najeriya kaɗai ba. Ya ku 'yan Najeriya, mu ƙara haƙuri mu ci gaba da baiwa wannan gwamnati ta Bola Tinubu goyon baya da yi mata addu'o'i na ganin ta magance waɗannan matsaloli. Shugaba Bola Ahmad Tinubu a tsaye yake na ganin ya inganta tattalin arziki da harkokin tsaro da inganta rayuwar al'umma.
Ita gwamnati wato dole ne ta tsare rayukan al'umma da kuma ta kare dukiyoyinsu. Saboda haka duk wanda ke da wani bayani mai muhimmanci wanda ya kamata ya ba da, gwamnati za ta saurare shi.
Wannan gwamnati a jajirce take ta ga cewa ta taimaka ma al'ummar Najeriya. A ci gaba da haƙuri da wannan gwamnati domin da gaske take yi.
Hakan ya sa ya zama wajibi ga dukkanin 'yan Najeriya mu baiwa wannan gwamnati goyon baya domin ganin ƙasar nan ta ci gaba ta kowace fuska. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
To jama'a, barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran za su ɗora. Shan miyagun ƙwayoyi na ɗaya daga cikin al'amarin da yake yi wa al'ummar duniya barazana baki ɗaya, ta yadda ake ƙara samun mutane da suke a tsunduma cikin wannan mummunar ɗabi'a wadda ke haddasa matsaloli daban-daban a cikin al'umma. Sai dai har yanzu duk da cewa ana ta wannan ƙoƙari na ganin cewa an shawo kan wannan matsala da ma wayarwa al'umma kai dangane da illolin da ke tattare da shan miyagun ƙwayoyi, har yanzu ana ƙara samun mutanen da ke sa kansu a cikin wannan mummunar ɗabi'a. Wakilinmu Usman Abdullahi Shehu ya haɗa mana rahoto dangane da illolin da shan ƙwaya yake ɗauke da shi.
Matsalar shaye-shayen miyagun ƙwayoyi ga matasa abu ne wanda ke damuwar ilahirin al'umma baki ɗaya a wannan lokaci. Sabili da ana yi ma matasan kallon cewa su ne shugabannin al'umma a nan gaba, kuma su ne ƙarfin ginin kowace al'umma. Kamar yadda masu ruwa da tsaki suka bayyana, matsalar shaye-shayen miyagun ƙwayoyi takan janyo barazana ga lafiyar matasan baki ɗaya.
Yawancin masu shaye-shaye ba su duban darajar mutane, sannan kuma za ka ga komi ya ga ya kwanta mai ga rai ko ya ji yana buƙata yi a wannan lokaci, in ya yi shaye-shayen nan ganin zai ai da ya yi daidai ne.
Saboda ga shaye-shaye shina sa matasan mu su dawo zaune gari banza, ba su da aikin yi. Kai, shaye-shaye ma shine silar ma zai sa matashi ya je ya ɗauki abin da ba nashi ba, ya yi sata. Saboda shaye-shaye shina jawo kuma shina da illa ga lahiyarsu sosai.
Wani ƙwararre a sashen kiwon lafiyar hankali, Dr. Biyokun Abbas, ya bayyana cewa matsalar shaye-shaye takan janyo taɓin hankali, taɓarɓarewar mutum da ma al'umma baki ɗaya. Ya kuma ƙara da cewa shaye-shaye kan janyo wasu sassa na jikin mutum su lalace, ya kamu kuma da wasu manya-manyan cututtuka kamar su hepatitis da ma wasu rashin lafiyar da suke da alaƙa da ƙwaƙwalwa.
The drug affects the brain directly.
Ƙwayoyin da suke sha kan yi tasiri ne a ƙwaƙwalwarsu su kuma janyo matsala babba, sai dai kuma ba a iya ganin alamomin matsalar da wuri sai ɓarnar ta faru. Da wannan ne kuma masana ke bayyana muhimmancin da ke akwai wurin ƙoƙarin wayar da kan jama'a a kuma faɗakar da su irin illolin da ke tattare ga shan miyagun ƙwayoyi domin a ciyo kan wannan matsalar. Daga birnin Kebbi, Usman Abdullahi Shehu, labaran NTA.
Dambe tsohon wasa ne da ya ɗauki tsawon shekaru ana gudanar da shi a Najeriya, wanda har gobe yake ƙara samun tagomashi da ma karɓuwa daga hannun mutane daban-daban. Zuwa yanzu dai ana fara gudanar da wata gasar dambe a birnin Kano, inda aka gayyato wasu zakakurai daga jihohi daban-daban da suke faɗin tarayyar ƙasar nan. Daga jihar Kano, wakilin Awal Salisu ya kuma na da wannan rahoto.
Filin wasanni na Bayero Square ya yi cikar kwari da 'yan kallo don ganin yadda za a fafata gasar dambe ajin matasa, matsakaita da ajin ƙwararru. A gasar ajin matasa, Autan Kudawa ya samu nasara a kan Kurma da maki 87 da 84, inda a gasar ajin matsakaita kuma Ramadan ya doke Ɗan Najeriya da maki 89 da 81.
Wannan nasara da na samu, abin da zan ce sai ce wannan Allah godiya subhanahu wataala da kuma masoya da kuma suke nuna mana ƙarfin gwiwa akai. Ba abin da zan ce musu sai ce ina godiya, Allah ya saka da alkhairi, a daure dan Allah ci gaba a dinga mana addu'o'i.
A ajin ƙwararru kuma, Dogo Mai Takwasara ya samu doke Tarasa, nasarar da ta ba shi damar komawa na ɗaya a jadawalin gasar. Babu shakka idan har aka ba shi kulawar da ta dace, Wasan dambe zai kasance a sahun gaba na yin nuni da bunƙasa al'adun 'yan Najeriya. Auwal Salisu, labaran NTA.
To daga batun dambe sai kuma labarin wasanni wanda wakilinmu Abidu Yunusa ya aiko mana da shi.
Za a buga wasanni biyu na uku waɗanda kuma su ne na ƙarshe a rukunin C a cigaba da fafata a gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta ƙasashen Turai ta 2024. Masu jagorantar rukunin, wato Three Lions na ƙasar Ingila, za su kara da wadda take na huɗu a wannan rukuni, wato Slovenia, a inda wadda ke matsayi na biyu, wato Denmark, za ta yi artabu da wadda ke matsayi na uku, wato Serbia. Za dai a fara ɗaukacin waɗannan wasanni ne da ƙarfe 8 na dare. Tobi Amusan kenan yayin da ta jagoranci tawagar 'yan wasan Najeriya 'yan mata masu gudun gajeren zango na mita 100-100 a gasar guje tsalle-tsalle ta manyan 'yan wasa ta nahiyar Afirka wadda ke gudana a birnin Douala na ƙasar Kamaru. Ta dai jagoranci Justina Ayapobian da Tina Godbless da Olayinka Olajide wajen yin wannan gudu cikin sakan 42.76. A gasar gudun mita 100 kuwa ta maza, Najeriya ta ci lambar yabo ta azurfa, a inda Ghana ta lashe lambar yabo ta zinari. Kanyinsola Ajayi da Oshiorite Itsekiri da Alaba Akintola da Godson Brume dai ne suka yi wannan gudu cikin sakan 38.84. Daga Katsina, Abidu Yunusa, labaran NTA.
To jama'a, duka-duka ya labaran kenan da muke ɗauke da su a wannan dare. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka labaran ya zo muku, ni Hassan Rabi Bello da na karanto nake cewa mu kwana lafiya.